Wallahi ka ga duk abin da Allah ya yi da hikima ne. Da saki za ya saki so 1000 a bar mace jemage.
Kalmu Allah.
Eh, mu'allaka.
Subhanallah.
Lokacin Quraysh kafin zuwa manzo Allah, mutum zai saki matansa, in ta gama kusa idda shi ce na dawo da ke, shi ta shi saki ta. In ta kusa idda ce na dawo da ke, haka za ta yi har ta mutu.
Subhanallah.
Har ta mutu, ita ba mata aure ba, ita kuma ba mata miji ba ne. Da Qur'ani ya tashi da ikonsa shi ta tsara kuma rata.
Na'am.
Duk sakin da za ma mace saki biyu, saki uku, to ba naka ba ne, ta fita ta je ta aurenta. Shi sa Yahudu da Nasara suna ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina ce matan da an sake saki uku kar su koma waje mazajen su, shi sun yi zina don sharri. Kana gane wannan, shi sun yi zina.
Subhanallah.
To wannan ba zina an ci ta ji ta aure, ba zina take sai ba, saboda mugunta ne su sharri mu. To ana so mutum riƙe matansa, don duk mutum mai hankali ba zai bar matansa saki uku ta je ta aure wani wuri ba, saboda in kana da kishi ba za a bari ba.
Sai ya sake aurenta.
To duk wanda suka hada wannan suna cin gyaran Allah ne, suna cin gyaran Allah. Babu shakka da ita mace an sake ta ne ta taje ta auren ba tare ta kula da mijin ba, ba tare da mijin sun kula da mijin ba, ko miji na farko la miji na biyu. Ita ne ta aure, amma ta boya zuciyarta cewa in ta samu dama za ta fita. Ta kuma a zuciyarta, amma ba su yi yadda in da mijin na biyun ba.
Ta ɓoye a zuciyarta.
Ita mace yadda ka san kaji da taki, haka mace da namiji ke. Kaji za ta iya gode ma taki ne kullum a cikinsa yake. In dai mace ta ce za ta aure ta fita, to aka auren ba nunta yake ba.
Sai.
Ina fatan gane.
Wai.
Lalaba ta auren shi ta tadda mijin da ta aura na biyu ya fi wancan nisa ba kusa ba.
No.
Halaye da wajen saduwa da wajen ciyarwa za ta koma ne, kuma sakin ba nunta yake ba.
Ina.
To shara bai kallafa mata ba, inda ta kudu ta zuciyanta za ta aure ta fita, ba ta shirya da mijin farko ba, ba ta shirya mijin na biyu ba, kawayenta ba su shiga ciki ba, ita ne ta yi anniya. To wannan ba laifi ba ne. Amma ta kulla cewa ka za mu aure ki, ni zan ba da sadaki in aure a sake ni, ko wani sun zo su kulla wannan abu. To wannan tsinuwa ne yake tabbatar.
La hawla wala quwwata.
Tsinuwa Allah yana tabbata kan auren kashe wuta. Allah ya samu dace.
Subhanallah. Amin. Allah ya saka alkhairi. Malam shi assalamu alaikum. Malam Allah ya saka alkhairi ya ƙara wa fatawa ɗaukaka daga Iliyasu Ismail daga Yawuri.
Na'am.
Wannan addu'a yayi malam. Wannan kuma ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam lafiya. Tambaya na a nan shine ce malam an yi wa 'yar uwa ta aiki a ƙoda. Likita kuma ya umarce ta da ta dinga shan ruwa akai-akai. In har ba ta sha ruwan ba za a iya samun matsala. To malam ya za ta yi da azumi kuma ta kai shekara 10 kenan da wannan matsala. Allah ya yi wa Afirka TV jagora.
Eh, za ta warke insha Allah. Da zan ce ko da ne lokaci ne.
Na'am.
Har yanzu sunanta mara lafiya. Ba ciyarwa. Ai likitan ya yi aiki ne don a samu sauƙi ko? To sauƙi na gaba. Inda ba za a samu sauƙi ba, ai ba za a yi aikin ba. A sa rai a ringa shan ruwan har Allah Ubangiji kamar lokacin da ta samu sauƙi shi ta fara rama kaɗan kaɗan.
Na'am.
In kuma ba ta samu sauƙi ba, in ta mutu Allah gafur rahim. Amma ciyarwa ba nata ba ne.
Shekara 10 ba.
Shi Allah ya sa shekara 100 ne. Tun da an yi aikin don ta samu sauƙi.
Na'am.
Ba ce an yi aikin azuma dindindin ba. Ko da sau nawa za a yi a ma operation ko da kuma samu sauƙi. So nawa a canja ma dasa a samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Ma'ana mun ce ta ciyar an yanke ce ba za samu sauƙi ba ila yawmar kiyama. Wannan kuma ba wanda zai wannan. Na'am.
Na'am, Allah ya saka alkhairi. Alaikum malam ina muku fatan alkhairi. Tace malam ina fama da wata matsala ce wallahi abin yana matuƙar damuna.
Mace ne ko namiji ne?
Matsala mace ce.
To ka ce wata, shi ka ce wata mace ce.
Tace na? Tayyib. Yana karanta mata rubuta da
To a gyara.
ta ce abin yana matuƙar damuna. Ta ce wannan matsala ita ce zuciyata ce take saƙa min wasu abubuwa wanda na tabbatar wallahi in har baki ya furta to zan iya ƙonewa.
Amma san ban yadda da abin da zuciyata take saƙa min ba. Amma wani lokaci in na aikata alheri sai zuciyata tana ce min ke da ba musulma ba musulunci ma kike ba misali, ko kuma ta ce min anya kuwa Allah zai yafe min laifina. Shi ne ke roƙo malam da Allah ya taimaka min da shawarar abin da zan yi, kuma wallahi na san ƙarya zuciyata take faɗa min.
In ta ita tun da ta gane ta koma ga Allah, wasu wasun iblis ne.
Na'am.
Shi sa in an ji shi sha ci a yi istighfara, koma ga Allah. Wasu wasun shaitan ne, kuma wannan ina daga cikin imani ne.
Na'am.
A ringa ta koma ga Allah, ita ta ce duk abin da ta ji ta dawo ne, waye harce Allah ko ma waye Allah ko me ya ji ne na. Wannan zuciyarsa ta ringa masa, ta ringa ja wajen da ake karatu, wajen da ake ambato Allah, ta ringa duba kudura Allah, abin da ita makanta ya aka same ta, to shi ta ringa ya istighfar, shaitan zai nisance ta. Amma kar ta yadda ta ringa bibiya akan abin da zuciya ke zayyana mata. Kuma ta ringa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ta ringa tabbatar da tauhida bakinta har zai zo shiga mata zuciya. Kuma ta ringa roƙo Allah, ta ringa sadaka, Allah ya kare ta da wannan waswasin. Ta san da waswasin kariya ne, ta san da abin da take kariya ne, kasan da take taka ba na ubanta ba ne, iskar da take shaka ba na ubanta ba ne, wasan yara ne shaitan yake mata.
Na'am. Na'am.
Na'am.
A kenan malam wannan ba shi alaka da sabon Allah ko kuma?
A'a, ai zuciya ne, saboda waswasin shaitan ne. Shaitan yake wasa da bayan Allah. Ka san shaitan aboki a dawon mu ne.
Na'am.
Saman zalika sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kwarara ginin mu kamar yadda gidi ke kwarara gangan jikin mu. Shaitan na Allah ya ba shi dama kan bani Adam, shi wanda Allah Ubangiji ya kiyaye su.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi malam. Malam ne ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da tsawon kwana. Amin ya Allah. Ya ce malam ni ne aka kira, na ji an kira sallah sai na sha ruwa, sai daga baya na fahimci cewa kaman a kiran sallar rediyo ne ya ji malam, ba wai kiran sallan da aka kira a gari ba ne.
Magrib kenan.
Eh, shi ya ji kiran sallah ina ko na waya, ka san lokaci waya yakan kira kafin lokacin kiran sallah.
To ya tabbatar mana.
Na'am.
Ta ba laifi, ta ci gaba da ibadanta, daga baya rajin kawai ta rama wannan ranar ɗaya, amma mangar mu jumhur ba sha rama ba, ta yi abin na bisa kuskure.
Bisa kuskure. Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Malam ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara ɗaukaka tashar Africa TV. Amin ya Allah. Malam ta ce ni ne nake dafa abincin buɗe baki, sai na ɗanɗana domin in ji ko ya ji siga ko kuma gishiri ne. Almuhim, sai ce malam sai nake ta jin abin kamar ya shiga mun makogoro, to ya matsayin azumi da yake misali?
Ito in ka gan kana shaka wai cika dandana, dama na sai a bakin harshe ne.
A harshen aka sa misali nake
A ai ba zai yi ba, an harshe aka yi tofa shi za yi, in ba bai yaji ba ne. An ji shi daban, haɗe daban. An ji shi a can ba komai, dan haɗe shi ne ba daidai ba. Amma ana ji shi ba laifi ba, na azumi na nan.
Amma kawai dai ana ji
Amma an haɗe, an ji shi, an haɗe shi, shi ne haram. Amma an ji dandana ne ba komai.
To an haɗe malam, me matsayin azumin?
Eh, to shi harama wannan azumi.
Wannan ranar kenan. To Allah ya saka alkhairi. Malam nan cewa lokaci ya zo ƙarshe, insha Allah za mu dakata insha Allah. Masu kallon mu duka duka na lokaci ya mana halin sa, sai da Allah ya sake tara mu a majalisi na gaba za mu ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirye-shiryen mu. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.